Ta fi kowane irin tsari na mulki kyautatuwar al'amari, domin ko da yaushe saraki yana kallon talaka ne a gabansa. Yaya talaka zai samu sauƙi? Yaya rayuwa za ta zama da tarbiyya? Yaya za a samar da addini a yaɗa shi kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya yaɗa addini, ya jaddada shi a gurare daban-daban, domin mutane su samu tsira a nan duniya da gobe kiyama. Sunana Alhaji Murtala Aliyu Muhammad, Maji Daɗin Gumel, jihar Jigawa, kuma sakataren majalisar masarautar Gumel. To, an haife ni a ranar 2 ga watan 3 na hijira ta 1975 a unguwar Zuwo da ke cikin garin Gumel a jihar Jigawa. Na yi makarantar firamare a wani makaranta da ake kira Ɗahiru Atta Primary School daga 1980 zuwa da 86. Sannan na wuce babbar ƙaramar sakandare ta Lautai Senior Secondary School Gumel daga 19, ko in ce 1986 har zuwa babbar sakandare na gama a 1992. Daga nan na yi karatu na diploma akan harkar gine-gine a Kaduna Polytechnic, makarantar kimiyya ta Kaduna kenan. Daga nan kuma sai na dawo Bayero University ko jami'ar Bayero University da ke Kano. Sannan na yi karatu na ilimi kuma na administration, public administration. Na kuma yi babban ko digiri na biyu akan wannan dai. Wannan sarauta ta Maji Daɗi, masu martaba sarakuna sukan duba waɗanda suka amince da su domin karramawa su tabbatar da su akan wannan sarauta. To ni ma haka mai martaba Sarkin Gumel ya ga dacewa ta ya tabbatar mani da wannan sarauta. An yi mani wannan naɗin sarauta a ranar 24 ga watan 10 na shekara ta 2020. To, kusan takan taimakawa, kakan zama makusancin mai martaba sarki. Kakan ba shi shawarwari da kuma al'amura da suke faruwa, ko kuma ka tabbatar masa da gaskiyar al'amari domin ɗaukan mataki. To, kusan kamar yadda yau gashi muna cibiyar daular Usmaniyya, mu da asali ma kamar ni da nake Gumel, asali muna daular Borno ne. Amma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin kowace sarakuna. Tun da gashi yanzu ana taro a Sokoto, ban je Borno ba na zo Sokoto. Kaga kenan akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin masarautu. Kuma ana girmama juna, ana zumunci, ana auratayya, kuma ana neman shawarwari daga juna. Idan abin alkhairi ya samu wata masarauta, akan taru a taya ta murna. Idan kuma akasin haka ya faru, akan taru a jajanta. Akwai kyakkyawar alaƙa. To, gaskiyar al'amari, sarauta mu ba son kai zan yi, ta fi kowane irin tsari na mulki kyautatuwar al'amari. Domin ko da yaushe saraki yana kallon talaka ne a gabansa. Yaya talaka zai samu sauƙi? Yaya rayuwa za ta zama da tarbiyya? Yaya za a samar da addini a yaɗa shi kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya yaɗa addini, ya jaddada shi a gurare daban-daban, domin mutane su samu tsira a nan duniya da gobe kiyama. To wanda duk zai maka wannan, za ka ga ya taimaka maka a rayuwa.
Duk da cewa an shigo wani zamani sarakuna ba su da wani hurumi a cikin tsarin mulki na ƙasa, amma har yanzu suna da rawar da suke takawa. Har ana ce musu ma fire brigade. Duk lokacin da wata rigima ta taso, 'yan siyasa ta gagare su ko ta gagari jami'an tsaro, masu martaba sarakuna har abada ana ganin girmansu da kimarsu, sukan zo kuma jama'a za su aje makami su saurare su, wannan magana ta wuce. Ana so duk abin da za ka yi da hurumi ya fi tabbas, domin ba mu da hurumi na yin doka ko yin wasu abubuwa, amma mukan yi sulhu, kuma Allah cikin ikonsa sulhun yakan tabbata a zauna lafiya tsakanin al'umma. To wannan tasha ta Royal Traditional TV, wato online TV, muna kira ga dukkan al'umma su kasance suna bibiyar ta saboda muhimmancinta da kuma saƙo na sanin tarihi da kuma al'adunmu na gargajiya a ƙasar Najeriya ba.